To mu gwamnan mu da zai zo, mu idan Allah ya amince za mu ba shi shawara, shawara ta gari za mu gaya mai. Za mu gaya mai filin Idi a dawo da mutane dukkanin inda aka rusa, a dawo da jama'ar jihar Kano. Sannan za mu faɗa masa haƙƙin local government da kace za ka dawo da shi, a dawo da shi. Kuɗin rago, kuɗin gero da kace za ka ringa badawa, a dawo da shi.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai, in ma ya wuce, ya wuce siraɗin.
Da farko muna gode wa Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala da ya tabbatar mana a wannan ranar ta Juma'a, duk da an ce Juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta. To kwaran Laraba Allah ya sa tribunal ta yi hukunci, yau Juma'a Allah ya tabbatar da hukunci na appeal. To wannan abin da za mu fara cewa, Allah mun gode ma, Allah mun gode ma wannan ni'imar da kai mana. Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala, Allah ka riƙa mana. Idan Nasiru Yusuf Gawuna ya ƙara so jiran da ake mai, Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ka bashi ikon sauke nauyin jama'a. Duk alƙawarrukan da ya ɗauka, Allah ka bashi ikon sauke nauyin. Waɗannan su ne babban addu'ar da za mu yi mai. Kuma dukkanin wanda zai zo ba zai zauna ya ba gwamnati shawara ba. Ba za mu yi gwamnati irin waɗannan gwamnati ta yin tsarin awon igiya ba.
Yanzu da aikace-aikacen da suka kenan kuma ba za ku yi su ba kenan kuke nufi ko me?
Ai duk tunda Allah Ubangiji Subhanahu wataala ya kawo Abba Kabir Yusuf, Abba dan karamar hukumar Gwale ne, kuma ni dan Gwale ne. Amma Abba tun daga zuwan shi yau, idan zan tambaye ka, nake ji banda fenti da aka yi wa Hasiya Bayero, aka yi wa gadon Nasarawa fenti, ba wani aiki na ku zo mu gani da aka yi.
Ka a ce adawa ta rufe maka ido, duk aikace-aikacen da ya yi ana ganin cewa ma aikace-aikacen da ya yi ba wata gwamnati da ta taɓa yi a ƙasa da wata 3.
Ai labari suke faɗi tunda ai 'yan siyasa ne. Yau ni dai da farko dole kalmar da na faɗa ma ta farko, muna gode Allah, kuma al'ummar Kano suna cikin farin ciki, kuma muna yi wa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna fatan alkhairi na samun nasara a Supreme Court idan sun tafi. Idan kuma Allah ya sa sun tattare kayansu daga Gamma House, tunda rahotanni sun yi yawa akan kowa yana ta tattara kayansa, idan Allah ya taimaka tattara kayan ya yiwu, to shikenan, kaga ba sai an tafi wata wahala gaba ba, ko a tattare kowa ko ya san inda zai nufa a kuma je a wannan. Amma babban kira na ga gwamnatin jihar Kano a wannan lokacin da muke ciki, duk wani banki da yake jihar Kano da duk wata ma'aikata da take jihar Kano, dole ne sai an ringa kula. Kuma muna zuba ido mu a matsayin mu na 'yan siyasa, muna ganin me ake aiwatarwa. Ba zai yiwu gwamnati ta to karewa, ta to gangara ba, mu ga ana ayyuka wanda ba su kenan ba, mu ringa zuba ido. Za mu ringa zuba wa mai girma sabon gwamnan jihar Kano da ikon Allah, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ido, har mu tabbatar da duk wata ma'aikata da wasu ma'aikatu da duk inda ya kamata mu ga ya ake gabatar da ayyuka. Idan ya zo yaya za a yi, da akwai lamba a ma'aikatun ko babu lamba. Idan Nasiru Yusuf Gawuna Allah ya kashi, duk za a yi mai gyare-gyare, za a san abubuwan da za a yi. Kuma gwamnati ba za a yi ta da nufaƙa ba, ba za a yi ta da fushin wani ba, ko da fushina, ko da fushinka, ko da fushin wani, ba za a sa wannan rai ba. Ina so in tabbatar ma idan Allah Ubangiji Subhanahu wataala ya ƙara so da mai girma Nasiru Yusuf Gawuna, wallahi irin gwamnatin da za a yi, ƙananan hukumomi haƙƙunanta da ya ce zai ba da, mu waɗanda za mu ba shi shawara da kuma haƙƙunanmu za mu gaya masa gaskiya. Mu ba zai yiwu a ce mu zauna mu ba da shawara irin waɗannan 'yan tsarin awon igiya yacce suka ta ba gwamnan shawara, rusa can gurin, lalata can gurin. To mu gwamnan mu da zai zo, mu idan Allah ya amince za mu ba shi shawara, shawara ta gari za mu gaya mai. Za mu gaya mai filin Idi a dawo da mutane dukkanin inda aka rusa, a dawo da jama'ar jihar Kano. Sannan za mu faɗa masa haƙƙin local government da kace za ka dawo da shi, a dawo da shi. Kuɗin rago, kuɗin gero da kace za ka ringa badawa, a dawo da shi. Mutanen da gwamna mai tafiya, tsohon kantoman jihar Kano ne Abba Kabir Yusuf ya sallama aiki mutum 10,800, a dawo da su kan ɓarin aikin su. Malaman makaranta waɗanda aka yi musu waɗanda aka yi musu promotion a dawo da su.
Baka ganin an tantance su, an ɗibi wanda suka dace?
Ai tantancewa ba tantance aka yi ba, wani aka samu wanda ana ce mai kafi gwamna ko wane ne, ya ma fi gwamnan a tsarin da ake ciki. Su suka yi son zuciya, suka yi abin da suka yi, suka sa waɗanda suke so, suka ɗauko waɗanda ba nasu ba. Yanzu ka duba kamar jiya ne na je gidan Karota, irin abin da ake yi a gidan Karota Ni ina gani tun da gwamnatin Abdullahi Umar Ganduje ta zo har ta tafi, abin da aka fara yi a gidan Karota, wallahi gwara gwamnatin Abdullahi Umar Ganduje a gidan Karota a tsarin da ake
'Yan adaidaita sahu da masu babura da masu ababen hawa fa suna ta murna, suna son barka da wannan duba da bata kamar bata tsangwama musu.
Ni fa jiya Ni fa na gaya ma fa, a cikin satin nan fa mashin ɗina aka kama, amma gidan Karota da muka je ba wani laifi na ku zo mu gani, amma gidan Karota zaka ga an rubuta ma tara ta ₦10,000. Shi yasa ni dai ina gani tsarin da ake a gidan Karota dama, duk da idan Allah ya kawo Nasiru Gawuna ba za a irin wa'ancan tsare-tsaren ba. Kuma Nasiru Gawuna idan ya zo gwamnati ba zai zo da fushin wani ba. Duk kuma wanda yake ganin gwamnatin Nasiru Gawuna ya zo dan kasuwa ya zo, to ya shirya ya fita. Nasiru Gawuna aiki ya zo, kuma ya zo ya taimaki mutanen jihar Kano, kuma da 'yan siyasa da dattawa da waɗanda suka taimaki tsarin nan, da yardar Ubangiji da girman Allah ba za a taɓe ba. Duk wanda muka taimaka wannan tsarin, Allah ba zai taɓar da mu ba, Allah zai kawo mana babban rabo.